الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a darasin farko a yau Talata 14 ga watan Almuharram, shekara ta 1426 bayan hijira, wanda za mu fara littafi na Albalaghatul Wadiha. Yau kuma shine yini nawa a watan Bature? 22, 22 ga watan biyu kenan, shekara ta 2005 miladiya. Kai tsaye ba tare da wata mukaddima ba za mu ci gaba kawai, tunda shi ma su ma masu littafin sun yi mukaddima. Mukaddimar daga kanta za mu fara, inda ya sa mukaddima sai ya sa alfasaha, albalagha, al-uslub. Alfasaha, albalagha, al-uslub. Kai tsaye tana za mu fara karanta ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: مقدمة. الفصاحة والبلاغة. الفصاحة، البلاغة. الفصاحة الظهور والبيان، تقول: أفصح الصبح إذا ظهر. والكلام الفصيح ما كان واضح المعنى، سهل اللفظ، جيد السبك. ولهذا وجب أن تكون كل كلمة فيها جارية على قياس الصرف.
Na'am.
بينة في معناها، مفهومة، عذبة، سلسة.
Wato yana son ya fara da waɗannan kalmomi guda uku a matsayin mabuɗi a littafi. Wato menene alfasaha, sannan bayan ya gama da shi menene albalaga, sannan kuma abu na ƙarshe menene al'uslub. Waɗannan suna da muhimmanci mutum ya san su, musamman idan zai riƙa karatun littafi na adab ko kuma littafi na balaga. To sai fara da fasaha. Lafazin alfasaha a yadda yake din da sa da kuma ha shine az-zuhur wal bayan, wato fitowar abu fili ko bayyana abu, bayyana shi ko shi ya bayyana da kansa, fitowar sa fili ko a fito da shi fili. Kakan ce a cikin larabci afsaha subuhu, kana nufin zahara subuhu, wato gari ya waye kenan, wato gari ya yi tangararan, ya riga safiya ta yi. Wal kalamul fasih, idan ko kaji an ce al kalamul fasih, wato zance mai fasaha, shine ne ma kana wadih al ma'ana, sahla al lafzi, jayyid as-sabt. Wato abubuwan nan guda uku lalle a same su. Wadih al ma'ana, abin da ma'anarsa take fili, kar mutane wani ya kallo wani na kallo wani ba a san me kace. Da ka faɗa galibin mutane takwas tara cikin kowane mutum 10 ya zanto sun san me ka faɗa, don ma'anan a fili take. Sannan kuma sahlan lafzi, lafazin sai zanto mai sauƙi ne. Wato lokacin da kake zance ka kawo kalmomin da masu sauraron ka sun fi sanin su, kar ka kawo baƙin kalmomi. Wani lokaci waɗansu kan ɗauka burgewa ne kawo baƙuwar kalma, har sai an je an duba kamus sannan a fahimci me kace. To wannan baka da balaga. Mai balaga yakan zaɓi lafazi mai sauƙi wanda mafiya yawan mutane sun sani. Sannan kuma abu na uku, zai yi da sabi, wato kyawun zubi, domin asabku shine zubi. An fahimta ko? Wato kalmar da ya zanto ta zo a farko ita ta zo a farkon, wadda ka gani a ta biyu ita ce ta dace da wurinta na biyu. Inda za a ɗauki ta farko a mayar da ita ta biyu, ta biyu a mayar da ita ta ɗaya, za a ji bai daɗi ba. Wato kenan zance mai fasaha shine wanda ya cika waɗannan ka'idoji guda nawa? Guda uku. Na farko alwuduhu fil ma'ana, sannan as-suhulatu fil ashab fil alfaz, sannan kuma al-jawdatu fis sabt, wato zanto yana da zubi mai kyau, kowace kalma ta dace da inda aka sata, sawa'un ja'at awwalan aw wasatan aw akhiran, ja'at fi mahalliha al-munasib laha. Sai ce ne ولهذا وجب أن تكون كل كلمة فيه. Dan haka shi zance fasihi ya zama kowace wajibi ne kowace kalma fihi a cikinsa ta kasance ne jariyatan alal qiyas sarfi, za ta gudana a bisa ga qiyasi na sarfu. Wato kar ka murguɗa kalma don ƙoƙarin larabci ka faɗa abin da ya saba wa qiyasi, mizanin awan kalmomi da aka saba amfani da shi a ilimin sarfu. Bayyinatan fi ma'anaha, ita kanta karan kalmar idan an ɗauke ta ita kaɗai kafin a sata a jumla ya zanto bayyananniyar ma'ana gare ta. Mafhumatan, za a fahimce ta da ka faɗe ta. Azbatan salisatan, azbatan mai daɗi, domin alma'ul azbu ai ruwan daɗi wanda ba nan sarki ba ke.
To akwai kalmar da an faɗe ta zaka ji daɗin ta, ba daɗi da ake riskarsa da harshe ba, a wanda ake riskarsa da hankali. Wannan kalma tana da daɗin faɗa, to shine azbatan. Sannan kuma salisatan, haka kuma mai sauƙi, wato mai sauƙi wadda ba ta da nauyi a kunnen mutum. Akwai kalmar da zaka yi tana da nauyi a kunne, wannan kuma ya danganci kalmomin da aka gina ko kuma haruffan da aka gina kalmar da su, wani lokaci suna da tasiri wajen a kunne ka ji ba daɗin ji. To azba mai daɗin faɗa ta fuskar hankali zaka hango ta ka ji tana da daɗi, sannan kuma salisa mai sauƙin saurare a kunnen ka zaka ji cewa wato ba wani wahala. Wannan shine zance fasihi kenan. Sai
وإنما تكون الكلمة كذلك إذا كانت مألوفة الاستعمال بين النابهين من الكتاب والشعراء، لأنها لم تتداولها ألسنتهم ولم تجر بها أقلامهم إلا لمكانها من الحسن في استكمالها جميع ما تقدم من نعوت الجودة وصفات الجمال.
ممتاز. وإنما تكون الكلمة كذلك، kadai kalma za ta zama haka yadda muka faɗa a baya ɗin nan, idza kanat ma'lufat al-isti'mal, in ta zanto an saba yin amfani da ita, kalma ce wadda marubuta da wannan yaren da kake magana da mawaka ko masu rubutun zube na wannan yaren da kake magana sun saba yawan amfani da ita, ita ce ma'lufatul isti'mal. Amma idan ka kawo kalma baƙuwa wadda masu magana da yaren kila ma wani sai shekara bai taɓa yin amfani da ita ba, kuma bai ji ta bai taɓa amfani da ita ba, amma ka kawo ta dan burgewa, to sai a wurin masu balaga wannan kai baka cinye ba. Ya kamata ka kawo wadda aka saba ji, ma'lufatul isti'mal bainan nabihina, a tsakankanin annabihina masu kwazo ko masu hankali, min kuttabi cikin marubuta, wasu ara ko mawaka, akan yawan kawo ta a rubutu na zube ko a waƙe. Li'annaha lam tatadawalha alsinatuhum, domin harsunan su ba su yi bawayya da wannan kalmar ba, walam tajri biha aqlamuhum, alƙalumman su ba su gudana ba suka tsiyaye tawada wajen yawan rubuta ta, illa li makaniha min alhusni, sai dan matsayin da take da ita min alhusni na kyau. Wato idan kaga mawaka suna yawan faɗin kalma ko marubuta suna yawan amfani da su rubutawa, to saboda tana da matsayi kenan a cikin yare. Da ba ta da matsayi sai ta zanto cewa tana can ajiye a cikin kamus, sai kawai wata rana a kawo ta. Ina fata an fahimta, dan dai kar a manta da yare. Amma irin wannan ɓoyayyun kalmomi da ba a kullum ake amfani da su da gobe ba, in ka ɗauko su za ka yi magana da su, su a wurin malaman balaga kai baka da fasaha kawai. Ina fata kun fahimta. Wato illa li makani, sai dan matsayin ta ita wannan kalmar min al-husni na kyau, bi istikmaliha jami'a ma taqaddama min nu'ut al-jawdati wa sifat al-jamal, saboda ta cika duk abin da ya gabata min nu'ut al-jawda na sifofin kyawu wa sifat al-jamal da kuma sifofi na kwalliyar zance. Al-jawda kyau kenan, nu'ut jami'i na annat wato sifofi kenan, sifat al-jamal sifofi na kwalliya na adam magana. To ana yin adam magana ko da zance in kalma ta zama, wato in zancen ya zama yadda muka faɗe shi a baya, alwuduhu fil ma'ana, as-suhula fil alfaz, sannan kuma al-jawda fi sabki. Wannan shine zance kawo masa kulliya kenan. Sannan kowace kalma a karan kanta ta zanto an santa, ma'lufatan bainal ma'lufatul istimal bainan nabihin min al-kuttab wa shu'ara. Sai ne
والذوق السليم هو العمدة في معرفة حسن الكلمات وسلاستها وتمييز ما فيها من وجوه البشاعة ومظاهر الاستكراه، لأن الألفاظ أصوات، فالذي يطرب لصوت البلبل وينفر من أصوات البوم والغربان ينبو سمعه عن الكلمة إذا كانت غريبة متنافرة الحروف.
والذوق السليم wato ɗanɗano wanda yake lafiyayye. Lafazin azzauq ɗanɗano ne, to kasa akwai ɗanɗano na harshe dan ka ji zaƙin abu ko gishirinsa ko ɗacinsa, to nan ba shi ake magana ba, ɗanɗano na hankali. Kana cikin masu hankalin da suke iya jin ɗanɗanon zance in yana da zancen, in yana da ɗanɗano ko in ba da ɗanɗano kuma ka iya bayani, to wannan ko baiwa ce. Shi ne sai azzauq salim, lafiyayyen ɗanɗano, huwa al-umdatu fi ma'rifati husn al-kalimat, shine abin da ake dogaro da shi wajen gane kyawun kalmomi wa salasatiha da saukin su. Kar wani sai to ya zan yi in gane kalma mai kyau, in gane kalma mai daɗi? Sai ce wannan fa baka da wani ma'auni, wannan ya danganci in kana da zauki. In baka da zauki ba za ka gane ba, amma duk mai zauki zai gane, kuma da ya gane sai ka ga duk sauran mutane masu zauki irin ka sun yi tarayya kai da su iri ɗaya. An bayyana ku? Wa tamyiz ma fiha, da kuma bambance abin da ke cikin ita kalmar, rarrabe abin da ke cikin ta min wujuhil basha'a, na dalilai ko fuskoki daban-daban na muni, Idan mummunar kalma ce mai zauki mai kyau, zai ce wannan kalmar ba ta da kyau ko mummunar kalma ce, a ce saboda mai ce saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Shine wujuhu na albasha'a. Albasha'a munin abu kenan, alqubuh kenan. Wa mazahir istikrah, da kuma dalil ko ababai da suke bayyana na sarari da suke sa a ki kalma saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Li'anna al-alfaza aswatun, domin su lafazza dukkan su kowanne na ba da sauti. Ina fata an fahimta. Yanzu kowanne lafazi da zaka faɗa akwai sauti da yake bayarwa, akwai wanda yake bayar da sauti babba, akwai wanda yake bayar da sauti tsakatsakiya, akwai wanda yake bayar da sauti na ƙasa. Ya danganci haruffan da ke cikin kowane lafazi, dan haruffa suna da tasiri wajen wato bayar da sauti. Ina fata an fahimta. Yanzu kalmar da ta ginu akan haruffa irin su ha da sa a ciki, zaka ji kalma ce mai sauƙi. Wadda ta ginu akan irin su da, sai ka ji kalma ce kuma mai kwari, amma da zaka ji tsaka-tsakiya ne. Ina fata an fahimta. Sannan kalmar ta ginu akan ka, zaka ji kalma ce mai ƙarfi. Kalmar ka tana biye da ita, ha tana kasa da su gaba ɗaya. To haruffa suna da tasiri wajen kalma. Wani haruffa suka taru suka gina wannan kalmar shine zai sa ta zanto mai sauƙi ko ta zanto mai nauyi, ko kunne ya ji nauyinta idan an faɗa ta masa nauyi kuma baya da gamman da zai ɗauka. To wannan na faruwa a cikin zance. Li'anna al-alfaza aswatun, sai ce fallazi yatrabu li sautil bulbul, wanda yake wato a nan wanda zaka ga yatrabu yana jin daɗi, yakan ji zaƙi li sautil bulbul ga sautin kabarai. Ai an san kabarai ko? Tsuntsu mai yawan a nan dai Kano, Hausa Kano suna ce masa takwaikwaiwa ko? To an san takwaikwaiwa, to shi kenan. Wanda yake jin ɗanɗanon shi, kasan kukan tsuntsaye akwai wanda yake mai daɗi, dan haka ma zaka sayo shi a keji kasa don ya sayan wannan kukan saboda kana jin daɗin sa. Akwai kuma wanda yake ba ko an baka shi ba za ka ajiye. To fallazi yatrabu li sauti bulbul, wanda yake jin ɗanɗano ko daɗin kamar ya tashi ya taka rawa idan ya ji wato sauti na takwaikwaiwa. Wa yanfiru min aswatil bum, kuma yake guduwa baya son ya ji sauti ko muryoyi na album, wato wannan tsuntsun nan mai yawa mai idan nan wa mujiya, wal girban da su hankaka, an gane ko al girban jam'in na gurab. Wanda yake gudu idan ya ji irin wannan sautuka, yambu sam'uhu anil kalima, to wannan alama ce ta mutum yana da sauƙi. Yambu sam'uhu anil kalima, jinsa zaka ji ya dakuce da duk wata kalma kanar garibatan, idan kalmar ta zanto ba kowa ce, mutanasiratul huruf, ba macin da juna da dacewa da juna tsakankanin harfan da suka gina kalmar. Akwai lokacin da harfan da suka gina kalma za su dace da juna, akwai lokacin da ba su dace ba. At-tanafur shine rashin dacewar harfa. Akwai tanafur fil kalma, akwai kuma tanafur fil jumla. Tanafurin fil kalma shine harfan ta ba su dace da juna ba. Kaga ka hada tsakanin harafin makogalo da harafin tsinan harshe da harafin lebe, wani lokacin suka ci ba daɗi wajen ba za su baka sauti mai kyau ba. Amma idan ya zanto akwai takaru, ina fata an fahimta, wajen haruffan, ko kuma ya zanto cewa ka fara da harafi mai ƙarfi kuma sai ka bi harafin tsaka-tsakiya kafin ka je na ƙarshen ƙasa, ka kamar ka yi tudu ne kana tafiya akan gangara, sama da a ce ka ɗauki harafi mai ƙarfi kai tsaye kuma ka je harafi mai sauƙi da yawa, to sai a ji ba daɗi sosai. To sai ga ba a samu wato dacewa da juna ba. Tanafur kishiyarsa shine tawafuk. Tawafuk ba shine dacewa ba, tanafur ya zama kenan rashin dacewa da juna. Kalma idan ta zanto ba kuwa ta zanto haruffanta ba su dace da juna ba, to da duk wanda yake da zauki mai kyau yan bu sam'uhu, jinsa sai ka gana dakusewa idan ya ji wannan kalmar, ba na baya jinta, yana kyamata kenan. Sai ce
ألا ترى أن كلمتي المزنة والديمة للسحابة الممطرة كلتاهما سهلة عذبة يسكن إليها السمع، بخلاف كلمة البعاق التي في معناها فإنها قبيحة تصك الآذان.
Jamil. Yace ala tara anna kalimatai al-muzna wa dima, ka ɗauki waɗannan kalmomi guda biyu, kalmar al-muzna wanda yana nufin girgije, haka kuma kalmar addimatu shi ma yana nufin girgije. An gane ko? Afara'aytum al-ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Al-muznu jam'in na al-muznatu, al-muznatu girgije guda ɗaya, al-muzn jam'in sa kenan da yawa. Kamar da zaka ce at-tamratu at-tamr, al-baqaratu al-baqar, kaga da ka cire ta'un ya zama jam'i, idan da ka mai da ta'un ya zama mufradi, to kamar haka kenan al-muzn al-muzna. Yace baka ganin kalmar al-muzna da kalmar addima, waɗannan kalmomi kiltahuma sahlatun azba, wato lisahabatul mumtira ana amfani da shi ga girgije wanda yake zubar da ruwa.
Kiltahuma sahalatun, kowace ɗaya daga cikinsu tana da sauƙi, azbatun kuma tana da daɗi, yaskunu ilaiha sam'u, ji na samun natsuwa wajen saurarenta. Bi khilafi kalimati albu'aq, sabanin kalmar albu'aq, kaga akwai abin nan ba daɗi sosai. Allati fi ma'anahuma, wadda daidai take da ma'anarsa ta fuskar ma'ana, da almuzna din da albu'aq da addima duk ma'anarsu ɗaya. Fa innaha qabihatun, amma ita kalmar albu'aq ta zanto mummunar kalma, tasukkul azan, wato tana dukan kunne haka, domin sakka sukku wato dukan kenan, an gane ko? Fa aqbala timra'atuhu fi sarratin fa sakkat wajhaha wa qalat. To wato kalmar wato yadda ka san an harba ta da kunnen ka ba daɗi haka, shine tasukkul azan. Wa amsal zalika kasiratun fi mufradatil lugha, ire-iren wannan suna da yawa a cikin ɗaiɗaikun kalmomi na larabci. Ci gaba, ci gaba.
وأمثال ذلك كثير في مفردات اللغة تستطيع أن تدركه بذوقك.
Irin wannan yana da yawa a cikin kalmomi na larabci, ɗaiɗaikun kalmomi na larabci, tastati'u an tudrikahu, kai da kanka ma in an ƙyale ka ka iya fahimtar sa bi zauƙika, in kana da zauki, in kana da ɗanɗano na jin ɗanɗanon kalma, in kana da wannan baiwa ɗin ko malaka ɗin. Sai ce
الأول: ويشترط في فصاحة التركيب فوق جريان كلماته على القياس الصحيح وسهولتها أن يسلم من ضعف التأليف، وهو خروج الكلام عن قواعد اللغة المضطردة، كرجوع الضمير على متأخر لفظا ورتبة، في قول سيدنا حسان رضي الله عنه: ولو أن مجدا أخلد الدهر واحدا من الناس أبقى مجده الدهر مطعما.
Mut'ima.
فإن الضمير في مجده راجع إلى مطعمة، وهو متأخر في اللفظ كما ترى، وفي الرتبة لأنه مفعول به فالبيت غير فصيح.
Eh, na'am, ci gaba. To wannan sharuɗa ne zai kawo mana yanzu na yadda za a yi zance ya zama fasihin zance ko ya zanto akwai hikima a cikinsa. Dole zance ba zai zama haka ba, jumla ba za ta zanto fasihiyar jumla ba sai ta cika sharuɗin da zai ambata. An gane ko? Bari mu ce hatta takuna al-kalimatu, hatta takuna al-jumlatu a madadin al-kalma fasihatan fala budda an tatawaffara fiha الشروط الآتية. الشروط الآتية هذا من شرط عليك كده. شرط na farko salamatuha min ba'at at-ta'lif. Ba sai ku rubuta wannan ba, za ku fahimce shi da kyau. Kawai wannan bayan kusanto muku da ma'ana ne. Salamatuha min ba'at at-ta'lif, wato kalma ta kuɓuta daga ne abin da ake kira ba'at at-ta'lif. Ba'at at-ta'lif wato ta kuɓuta daga rauni na gini. Raunin gini wato ya zanto cewa a jumlar kalmomin da aka haɗa ta sun dace da juna. Da zaran an samu rashin dacewar su da juna to an samu ba'afu ta'lif. Ko kuma a'a, abin da ake nufi a nan gurin shine ba'afu ta'lif, wato ya zanto cewa ita jumlar kanta, ita jumlar wato tsarin da aka yi mata tsari ne da mafiya yawan larabawa suke amfani da shi. Da zaran ka yi amfani da jerin kalmomi wanda mafiya yawa jumhurin nasu bil arabiyya al-fusha, galibin masu amfani da harshen larabci lafiyayye ba sa amfani da shi, jumhurin su mafiya yawan su ba sa amfani da shi, sai ɗan kaɗan daga cikin su, to wannan ana ƙirga shi a matsayin ba'af, rauni. Ma'ana ka ga zancen kila ba kuskure ba ne ba a larabci, amma ba shi aka saba faɗa ba. Ka faɗa abin da kila kafin a faɗe shi wato za a daɗe sai na a faɗe shi. To ya kamata ku faɗa abin da shi aka fi faɗa kenan. Dole da kalma ya zanto ta kuɓutar game a ba'afu ta'lif. To ba'afu ta'lif din shine ya faɗa mana shi a nan gurin. يشترط في فصاحة التركيب فوق جريان كلماته على القياس الصحيح. Bayan kalmomi sun gudana akan ma'auni kyakkyawa na sarfu wa suhulatiha sun zanto masu sauƙi, to dole zance ana sharɗanta an yaslama min ba'th ta'lif, ya kuɓuta daga abin da ake kira ba'th ta'lif. Idan baka san me ba'th ta'lif ga ne zai bana ka sai ya ce wa huwa khurujul kalami an qawaid al-lughati al-mu'tada, wato zance ya fita daga ka'idojin larabci da aka saba. Al-mutarada ka al-mutarada waɗanda ake yawan amfani da su su ne al-mutarada wanda ake yawan amfani da su. Kaga ka iya kawo zance ana amfani da shi a larabci, lakin laysa bi sifatin mutarada wa innama bi sifatin shazza, bi sifatin qalila, bi sifatin nadiratil wujud.
Idan ka kawo zance a hanyar da kaɗan ne ake amfani da shi, to wannan akwai mai kenan a ciki ba. Ka ruju'i damiri, kamar ka dawo da damiri ala mutaakhirin lafzan wa rutbatan, akan lafazin da shine mutaakhir. Wato ga ka'idan damiri shi ya kamata ya udu ne ila mutaqaddim la ila al mutaakhir. Ina fata an fahimta. Domin idan ka ce ra'aitu Khalidan ma'a akhihi, akhihi din shine ne ad-damir yaudu ila madha? Yaudu ila Khalid wa huwa mutaqaddimun rutbatan wa lafzan. Khalid ya riga wucewa, kuma dama haka ya kamata ya riga wucewa din. To ka'idar lamiri ya koma zuwa ga abin da ya wuce, amma kar damiri ya zo zuwa ga abin da yana gaba nan gaba. An gane ko? Kamar yanzu ka zo ka ce ra'aitu ma'a akhihi Khalidan, ka Khalid shine maf'ulan bihi mansub. To akhihi din damiri na koma zuwa ga Khalid, kaga sai zo mutaakhir, ya zanto shine mutaakhir lafazan da rutuba. Ya kamata ya zanto zamiri ya koma can gurin ba nan gurin ba. Ina fata an fahimta. Idan ka faɗi wannan a larabci an yadda fasaha kai, kuma akwai quwwatu ta'lil, ka faɗi abin da shi aka saba. Amma idan ka ce ra'aytu ma akhihi Khalidan, ra'aytu ma akhihi, duk ya ma akhihi, to wai akhihi din sai ji ka ce Khalidan, oho oho, Khalid shine akhihi din da mu da udu ila Khalid, to wannan ba su ta'lif kenan. Ina fata an fahimta. Shi ne ce wato ka ruju'i ad-damiri ala muta'akhir lafzan wa rutbatan, damiri ya koma zuwa ga abin da yana gaba ta farkon lafazi da jerin kalmomi. Fi qawli sayyidina Hassan bin Sabit, wato Hassan bin Sabit an yana cewa walau anna majdan akhlada ad-dahra wahidan min an-nasi abqa majduhu ad-dahra mut'ima. Yace fa inna ad-damira fi majduhu, lamirin da ke cikin lafazin majduhu raji'un ila mut'ima, yana koma ne zuwa ga mut'im, wa huwa muta'akhirun fil lafzi, gashi kuma shine na ƙarshe a cikin lafazi kama tara, kamar yadda kake gani. Wa fi rutbati, kuma shine ma a jerin kalmomi shine na ƙarshe, li'annahu maf'ulun bihi, domin wato maf'ulun bihi mansub ne. An gane ko? To idan za a yi zance mai kyau da sai a ce mai walau anna majdan akhlada ad-dahra wahidan min an-nasi abqa majduhu ad-dahra mut'ima, wato walau anna majdan akhlada ad-dahra wahidan min an-nasi abqa mut'iman majduhu, abqa mut'iman ne majduhu, haka da ya kamata a ce. Amma sai aka ce abqa majduhu ad-dahra mut'ima, da sai a ce abqa mut'iman majduhu, wato da matsayinsa sai da a ce matsayi na iya dawamar da wani mutum a ban kasa ya rayu a dahara dukkan tsawon lokaci kare mutu, to da matsayin da Mut'im ke da shi ya dawamar da shi. A shi tun da Mut'im ibn Adi bai dawama ba, to kuma akwai wani wanda zai dawama? Babu wani wanda zai dawama. Abin da yake nufi to shi da yake cewa wal baitu ghairu fasih, fal baitu ghairu fasih, an yadda wannan baitin ba fasaha a cikin sa, wannan baitin na Hassan bin Sabit ba fasaha a cikin sa. To wannan kuma samun baiti ɗaya cikin ɗaruruwan baitoci, wannan ai bai nuna shi Hassan din bai da fasaha ba, da haka sai ce fal baitu ghairu fasih, bai ce wa Hassan ghairu fasih, dan ya sa akwai waɗansu ɗaruruwan baitocin da babu wannan a ciki. Wannan ke kenan wato mazhar ne min mazahir al-ajaz al-insani, li'anna al-insana ajiz mahma kan. Ina fata an fahimta. Sannan kuma shi ba annabi ba ne ba wanda yake tuhituhu al-isma, isma na kewaye da shi. Ina fata an fahimta. To kenan duk da haka da sai ce fal baitu ghairu fasih, bai ce ba Hassan ghairu fasih. Ina fatan mun fahimta. Mun gama da wannan yanzu. Lalle zan ce ya kasance ya kuɓuta daga me ba'athu ta'ali. To sai abu na biyu.
الثاني: ويشترط أن يسلم التركيب من تنافر الكلمات، فلا يكون اتصال بعضها ببعض مما يسبب ثقلها على السمع وصعوبة أدلتها باللسان، نعم، أدائها باللسان، كقول الشاعر: وقبر حرب بمكان قفر،
بمكان قفر.
بمكان قفر، وليس قرب قبر حرب قبر.
قيل.
قيل إن هذا البيت لا يتهيأ لأحد أن ينشده ثلاث مرات متواليات دون أن يتتعتع، لأن اجتماع كلماته وقرب مخارج حروفه يحدثان ثقلا ظاهرا، مع أن كل كلمة منه لو أخذت وحدها كانت غير مستكرهة ولا ثقيلة.
ممتاز. Abu na biyu wato zance ya kuɓuta min tanafur al-kalimat, an yaslama al-kalam min tanafur al-kalimat. Me ake nufi da tanafur al-kalimat? Kalmomi ya zanto ba su yi masin da juna ba, su dace da juna ba. Gashi nan zai bayanin sa.
Fala yakunu ittisalu ba'dha bi ba'd mimma yusabbibu thiqalaha, kada zanto haɗuwar kalmomin da junansu abu ne da zai iya haifar da sun yi nauyin ji ala sam'i a bisa ga saurare, wa su'ubati ada'iha, kuma zai wahala ma karanta su ko bayar da su bil lisani da harshe ma a ce ne ta su zaka ji sun yi wahala. To wannan ya zama akwai wato tanafur kenan. Ka kauli sha'ir, kamar yadda wani mawaƙi ce: wa qabru harbin bi makanin qafru wa laysa qurba qabri harbin qabru. Kace wannan akwai tanafur kalimat, akwai tanafur kalimat, ba su dace da juna ba. Qila, aka ce inna hadha albayta la yatahayya'u li ahadin an yunshidahu thalatha marrat. Wato irin wannan baitin ba zai yi ba mutum ya maimaita shi har sau uku mutawaliyatin tare da juna. Wa qabru harbin bi makanin qafru wa laysa qurba harbi, kaga ba zai iya ba ka maimaita shi ba tare da kai ta ta'atu'i ba, ba tare da kai ina ba. La yatahayya'u li ahadin an yunshidahu thalatha marratin mutawaliyatin duna an yatata'ta. Ba yadda za a yi mutum ya iya karanta shi ya rera shi har sau uku jere da juna ba tare da yayi wato ainihin ina ba. Saboda me? Li'anna istima'a kalimatihi, domin haɗuwar kalmomin baitin a wuri guda, wa qurba makharij hurufiha, da kusancin mafitar haruffan da juna, yuhditha bi thiqalan zahiran, haifar da wani nauyi wanda yake na fili wajen faɗa a baka. Ma anna kulla kalimatin minhu, tare da cewa kowace kalma law ukhizat wahdaha, inda zaka ɗauki kalmar qabr ita kadai, ko harb ita kadai, ko kafr ita kadai, kowace kalma inda za a ɗauke ta ita kadai, kanat ghayra mustakraha, ba ta zama abin ki ba, wala thaqila, kuma ba ta da nauyi. Amma haɗuwar su da juna sai ya haifar da me? Nauyi. To irin wannan shine suke kira tanafurul kalimat, wato kalmomin ba su dace da juna ba. To idan ka kawo zance da yake akwai tanafurul kalimat a cikin wannan, dalili ne cewa zancen ka ba fasihin zance ba ne ba. An gane ko? To kaga a nan gurin wato da wane ne wani basakwace mawaƙin nan da yake masama baya nan ko kada ce mun da wata kwatawa da yake ganin burgewa ne da ya tara waɗansu kalmomi, ko da ke a yaren haka kila haka ne, amma ka'idar larabci kaga ba zai cinye ba. Yake ta yaro in salon magana kake ke tsare tsara ta fatsa tsare tsantsara ka tsantsan tsare tsabga tsamiya, ko tun kuɗin tun ko cikin tukar kuɗin ta kuɗin tumbaye ta fuska, shi na ganin ya cinye. To ga ne ko kaga wannan ba fasaha ba ce ko ba ga wani ba. Idan a hakikin akwai tanafurul kalimat, sai tsare tsara tafi tsare tsantsana ka tsantsana tsari tsabga tsamiya, ma'ana kaga akwai tsare tsare tsantsan haka da yawa haka ba daɗi, akwai tanafurul kalimat kenan. Amma da za ka ɗauki tsare tsara ita kaɗai shikenan, idan ka ɗauki tsari ita kaɗai shikenan, idan ka ɗauki tsantsanewa ita kaɗai kila tana da fasaha, amma haɗa su sai zama akwai tanafurul kalimat. Wato dole ne ce labudda an yuslama al-kalamu min madha? Min tanafur al-kalimat. To abu na uku kenan sai ne.
الثالث: ويجب أن يسلم التركيب من التعقيد اللفظي، وهو أن يكون الكلام خفي الدلالة عن المعنى المراد بسبب تأخير الكلمات أو تقدمها عن مواضعها الأصلية، أو بالفصل بين الكلمات التي يجب أن تتجاور فيتصل بعضها ببعض. فإذا قلت: ما قرأ إلا واحدا محمد مع كتابا أخيه، كان هذا الكلام غير فصيح لضعف تعليقه، إذ أصله ما قرأ محمد مع أخيه إلا كتابا واحدا، فقدمت الصفة فقدمت الصفة على الموصوف، وفصل بين المتلازمين، وهما أداة الاستثناء والمستثنى والمضاف والمضاف إليه.
فقدمت الصفة.
ويشبه ذلك قول أبي الطيب المتنبي: أن يكون أبا البرية آدم وأبوك والثقلان أنت محمد. والوضع الصحيح أن يقول: كيف يكون آدم أبا البرية وأبوك محمد وأنت ثقلان؟ يعني أنه قد جمع ما في الخليقة من الفضل والكمال، فقد فصل بين المبتدا والخبر وهما أبوك محمد، وقدم الخبر على المبتدا تقديما قد يدعو إلى اللبس في قوله والثقلان أنت، على أنه بعد التعسف لم يسلم كلامه من سخط وهذر.
وهذر. Yawa. Abu na biyu shine an yuslama tarkibu min at-ta'qid al-lafzi. Akwai abin da ake kira at-ta'qid al-lafzi, an gane ko? Wato lafazi ya kasance baya da kyawun, wato lafazi ya zanto mai rikitarwa, at-ta'qid al-lafzi kenan. Wa huwa an yakuna al-kalamu khafiyya ad-dalala, shine zance ya zanto dalilin, wato ma'anarsa a ɓoye take, kai ma'anar da kake so ka faɗa daban, mai saurare kuma ba zai taɓa fahimtar wannan ba. Saboda me? Bi sababi ta'khir al-kalimat, imma dan ka jinkirtar da waɗansu kalmomi wanda ya kamata ka bar su a farko, au taqdimiha, ko gabatar da waɗansu kalmomi wanda ya kamata a bar su a ƙarshe.
Ta'khir al-kalimat aw taqdimiha an mawatinha al-asliya, daga wuraren su da suke na asali. Aw bil fasl bayna al-kalimat allati yajibu an tatajawara, ko kuma ka rarraba tsakanin kalmomin da ya kamata suna maƙwabtaka da juna, kamar al-mudaf wal mudaf ilayhi ya kamata suna ne maƙwabtaka da juna. In ka kawo wani abu a tsakiyar su, to kaga ka rusa yadda zance ya kamata ya zama. An samu ta'qibul lafz, wato rikici a cikin kalmomi. Wato kalmomin ba wai dacewa ne ba su yi da juna ba irin wancan na farko, sun dace da juna amma an samu rikici wajen gabatar da wata da abin nan din wata. An gane ko? Ko raba abin da yake makwata juna. Shine wa yattasila ba'daha bi ba'd, wato ya kamata sashi ya sadu da juna sai ka rabe su. Sai idza qulta, idan ka ce misali ma qara'a illa wahidan Muhammadun ma'a kitaban akhihi, a ga wannan zancen ai ba wanda zai fahimci me kace. An gane ku? To kana hadal kalam ghayr fasih, wannan zancen baya da fasaha. Na farko da ba'atu ta'alifihi, akwai ba'atu ta'alif a cikin sa. Idza asluhu, domin yadda zancen yake shine a asali ma qara'a Muhammadun ma'a akhihi illa kitaban wahida. Muhammad tare da dan uwansa ba bai karanta komai ba sai ne littafi ɗaya. To kaga wannan shine yadda zancen yake. Fa qaddamat as-sifatu ala al-mawsuf, a nan ne sai ka gabatar da sifa ala al-mawsuf. Kaga wahidan ɗin nan sifa ne na kitab, ba sai a ce kitaban wahidan, kaga sifa al-mawsuf, amma sai ka ce illa wahidan kuma sannan kitaban, kaga ka gabatar da sifa ala al-mawsuf, wanda wannan ya ci karo da yadda aka saba ji a larabci. Wa fusila baina al-mutalazimain, an rarrabe tsakanin al-mutalazimain guda biyu. An gane ko? Wa huma su ne adatul istisna'i wal mustasna. Dan lokacin da zaka ce illa, da ya kamata ka ce kitaban, amma sai ka ce illa sannan ka kawo wahidan Muhammadun ma'a, sannan ka kawo kitaban. Ba ma da kalma ɗaya ka rarrabe su ba, da kalmomi barkatai tsakanin adatul istisna da kuma al-mustasna din. Wal mudaf wal mudaf ilayhi, da kuma yadda aka rarrabe tsakanin al mudaf da me da mudaf ilayhi. To kaga wannan shi ba gaba ɗaya abu ne da bai kamata ba a cikin larabci ka raba al mudaf wal mudaf ilayhi, ka sa wani ba a cikin sa. Wa yushbihu dhalika qawlu Abu Tayyib al-Mutanabbi. Abin da zai kama da wannan abin da muka faɗa maka shine faɗin Mutanabbi da ya ce anna yakunu Abul bariyati Adamu wa abuka wasaqalani anta Muhammadu. Kaga wannan zancen akwai ba aka ta'alifa ciki akwai wal wadu sahih, bugu wanda yake sahihi shine an ya kula ya ce kaifa yakunu Adamu Abul bariya, yaya Adamu zai kasance shine uban halittu gaba ɗaya, wa abuka Muhammadun, kuma ya zanto Muhammad shine mahaifinka, wa anta saqalan, kai kuma kai ne as-saqalan gaba ɗaya, wato mutum da aljan, ko mai matsayin mutane da aljanu gaba ɗaya. Yani abin da da yake nufi annahu qad jama'a ma fil khaliqati min fadl al kamal, wato yana son ya ce ai ka hada dukkan waɗansu siffofi da ya kamata halittu su samu na falala da kamala. Faqad fasala bainal mubtada wal khabar, kaga annan sai rarrabe tsakanin al mubtada wal khabar. An gane ko? Domin wa abuka Muhammad, abuka ya zama to shine mubtada din, Muhammad shine ne khabar, to sai ya shiga tsakanin su da wani abu, wa saqalani anta, sannan ko Muhammad, ya raba tsakanin mubtada wal khabar, wanda bai kamata ba. Wa huwa abuka Muhammad, yadda zancen yake kenan. Wa qaddama al khabara, sannan ya gabatar da al khabar al mubtada akan mubtada, taqdimun qad yad'u ila al labsi, wato irin gabatarwa da ta iya haifar da rikitar da mutum wajen fahimtar zance. Fi kaulihi, wajen magana sa cewa wa saqalani anta, a madadin ya ce wa anta saqalani. An gane ko? Domin sai zanto anta shine mubtada, a saqalani shine ne khabar, amma wa saqalani anta, kaga ala annahu ba'da ta'assuf, wannan dai bayan duk wahala da za a sha da ƙoƙarin fitar da ma'anar, lam yaslam kalamuhu min sukhfin, wannan magana sai ba za ta kuɓuta ba daga wauta wa hazarin da hayaniya kawai irin ta mawaki wanda kwata kwata ba ta da wata ma'ana. Akwai sukhf, akwai kuma hazar, wato hayaniya kawai. Na'am.
ويجب أن يسلم التركيب من التعقيد المعنوي، وهو أن يعتمد المتكلم إلى التعبير عن معنى فيستعمل فيه كلمات في غير معانيها الحقيقية، فيسيء اختيار الكلمات للمعنى الذي يريده.
فيسيء اختيار الكلمات.
فيسيء اختيار الكلمات للمعنى الذي يريده، فيضطرب التعبير ويلتبس الأمر على السامع. مثال ذلك أن كلمة اللسان تطلق أحيانا ويراد بها اللغة. قال تعالى: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه، أي ناطقا بلغة قومه. وهذا استعمال صحيح فصيح. فإذا استعمل إنسان هذه الكلمة في الجاثير وقال بث الحاكم ألسنته في المدينة كان مخطئا. وكان في كلامه تعقيد معنوي، ومن ذلك
Bari mu gama da tukuna. Wa yajibu an yuslama at-tarkib min at-ta'qib al-ma'nawi. Sannan jerin zance dole ya kuɓuta daga abin da ake kira at-ta'qib al-ma'nawi, rikici ta fuskar ma'ana. Wancan rikici ta fuskar mai kalmomi, at-ta'qib al-lafzi wannan at-ta'qib al-ma'nawi. Wa huwa yadda yake kushine an ya'mada al-mutakallimu ila at-ta'bir, wato mai zance ya nufaci furta wani zance ila at-ta'bir, amma nan wajen bayyana wata ma'ana, fa yasta'milu fihi kalimatin fi ghairi ma'aniha al-haqiqiyya, sai ya amfani da kalmomi a wurin da ba ita ce ma'anarsa ta hakika ba. Fa yusi'u ikhtiyar al-kalimat lil ma'ana alladhi yuriduhu, yana da ma'ana a zuciya yake son ya faɗe ta, amma sai ya zaɓo mata kalmomin da su dace da ita ba. Dan kaga ai zance abu guda biyu ke yin zance, zuciya da kome harshe. Idan zuciya ta tara ma'ana da ake son a faɗa, sai harshe ya yi bayani a madadin zuciya. To shi ya tara ma'ana, to amma wajen zaɓen kalmomin da za su ba da wannan ma'anar sai ya mugun zaɓe, sai ya zaɓen tumun da bai zaɓen kalmomin da suka dace su ba da wannan ma'anar da shi ke nufi ba. An gane ko? To ya tarbi ta'bir, sai ga zancen nashi ya rikice, wa yaltabisa al-amru ala sami', mai saurare sai abin ya dumautar da shi. Misalu zalika, misalin haka, anna kalimatan lisan, idan ka ɗauki kalma ta al-lisan, tutlaqu ahyanan wa yuradu biha al-lugha. Akan ce al-lisan a cikin larabci wani lokaci ana nufin harshe, ana nufin yare, ba wai harshe na cin na ɗanɗanon abu ba, yare shine al-lisan. Kamar da al-lisan ɗin kuma ana nufin harshe ɗin wanda da shi kake ɗanɗanon zaki ko wani abu. To amma al-lisan aka ambace ta ana nufin yare, kamar da Allah ya ce ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, ba mu taɓa turo wani manzo ya face da yaren mutanensa, ai natiqan bi lughati qaumihi. Wa hadha isti'malun sahihun fasih. Wannan amfani da wannan kalma a matsayin wannan ma'ana shine fasaha, kuma daidai ne a larabci, babu kuskure a ciki. Fa idza sta'mala insanun hadhihi al-kalima, amma in wani mutum ya zo ce shi bari ya amfani da wannan kalma ta lisan fil jasus, yana nufin dan leƙen asiri, sai ya ce lisan yana nufin ne dan leƙen asiri, jasus kenan. Wa qala, sai ya faɗa mana cikin zance ya ce bassal hakimu alsinatahu fil Madina, ai gwamna ya watsa ya ɗaiɗaita ƴan leƙen asirinsa a gari don su je masa labari. A madadin ya ce bassal hakimu jawasisahu, sai ya ce bassal hakimu alsinatahu wa yuridu bil lisan al jasus. To kaga wannan ya ce kana mukhti'an, duk wanda ya haka a larabci to yayi kuskure. An gane ko? Wa kana fi kalamihi ta'qidun ma'anawi, a zancensa sai ya zanto akwai rikici ta fuskar ma'ana, domin ya kawo kalma ya ba ta wata ma'anar da ba a santa ba. To kaga wannan babu fasaha a cikin kenan. Ina fata an fahimta. Yanzu kamar wata matar gwamnati a wani lokaci na ji ana labarai, wai matar gwamna fa, matar gwamna ta wata jiha yake ta za ta sa kafar wando ɗaya da duk wanda suka karya doka kaza. Wannan ma'ana ta dace mace ta faɗe ta. Sai a ji abin haka akwai ɗan kazanta kazanta cikin faɗin maganar haka. Ko kuma yadda mutanen mu suke cewa sai ce abu ya yi tashin goron zabi. Da Allah zan tambaye ku idan akwai makiyaya a cikin ku, shi tashin goron zabi ya yi? Eh? A'a, haka ne kuka hango ma'anar yadda yake a bisa ga hakikanin sa. Wallahi ko duk ba ku san ma'anar ba, duk ba ku san ma'anar ba. Tashin goron zabi ba tashin kirki ba ne fa, ba ne sai ba. Eh? To shi ne. To yanzu idan farashi ya tashi a Najeriya dawo yake yi, a kuma ya dace a cikin tashin goron zabi, ya dace a cikin tashin goron zabi, haka da ake faɗa a labarai. Kaga wannan gwaranci ne, kuma yanzu har an ka karɓa haka shikenan an kare ka'idar luga, an yi menene da sauransu, da irin waɗansu ƴan Masar da aka irin masu kare mutuncin larabci, idan kai kuskure ana hawa sai astaghfirullah, kai kuskure shi da istighfar ya gefe. Kai da kuskure shi da wato ana kare da Hausa yadda aka dama yanzu, inda kuna sauraron labarai da labaran wallahi sai kai ta dariya wallahi. Musamman ma irin yanzu kafofin watsa labaran mu waɗanda za ka samu ma'aikatan kansu da yaran ma ba su iya ba, yaran da zai magana mutum bai iya ba. An gane ko? Kai, Allah bai kyauta. Ala kulli halin kun dai fahimci wannan jumla ko? Yace kana bi kutan wa kana fi kalami taqidun ma'nawi wa min zalika.
ومن ذلك قول امرؤ القيس في وطء فرس وأركب في الروع خيفانة كفى وجهها سعف منتشر.
Kaga wannan Da Imrul Qais duk da fasaharsa a cikin zance, amma a nan gurin ai ya buga, ya ce wa arkabu fi rawi khayfanatan. An gane ko? Lafazin arrawa abin da ake nufi da shi a lokacin da kake cikin tsoro ko firgici. Wa arkabu fi rawi, yayin da nake cikin tsoro ko firgici nukan hau khayfanatan. Lafazin khayfana wato godiya wanda take dakalalliya ba ta da abin nan kenan, ita ce khayfana. Kasa wajhaha sa'atun muntashir. Kasa wajhaha ya lulluɓe fuskarta, mai lulluɓe fuskarta? Sa'atun muntashir, wato yana nufin gashi wanda ke mai yaɗuwa. To amma sai kawo sa'a, wanda kalmar sa'a ita ce tanka ta dabino, abin da ganyen dabino ke jikinsa ɗin nan shine sa'a. To sai ya kawo shi yana nufin gashi da ke kan wato kan dabba din, kuma muntashir har ya sauko akan idanunta, wanda yake so a wajen Larabawa gashi idan ya sauko har rufe idan doki, wannan ba ado ba ne, aibu ne, ba ma za a sai dokin ba. Shi suka ce kaga nan ai ya buga. Sannan kuma ya ce masa gashi ana kiransa sa'ab. To amma yana son ya kulla alaka tsakanin kamanceceniya kawai, tashbihi yake son yayi, amma kuma ya kasance abin ya kubuce masa, abin ya bashi ruwa, bai fito yadda yake son shi ba.
الخيفانة في الأصل الجرادة،
Da ke asalin alkhayfana din ba idan ka ɗauki larabcin yana nufin aljarada, ita ce wato fara, ita ce khayfana. To amma yana nufin yadda fara ba ta nauyi ta tashi nan cif cif haka, to ya haka godiyar sama mai sauƙi ce haka haka. To kaga siffanta godiya da fara ya yi nisa a cikin larabci.
ويريد بها هنا الفرس الخفيفة،
Kaga abin da yake nufi godiya da take alkhafifa, wadda take ba ta da kiba da yawa, mai kuzari da hanzari dan da nan.
وهذا لا بأس به.
Ita to wannan la ba dai a iya karɓa kila idan an daɗe an yi dogon tawili bayan dogon turanci, wato kotun balaga kila ta iya yarda da wannan.
وإن كان تشبيه الفرس بالجرادة لا يخلو من ضعف.
To duk da cewa dai kam a kamanta fara da a kamanta doki godiya da fara, wannan la yakhlu min da'af, akwai rauni a cikin wannan, amma duk da haka a iya karɓa, la ba su bi.
أما وصف هذه الفرس بأن شعر ناسيتها طويل كسعة النخل يغطي وجهها فغير مقبول،
Yace to amma a siffanta gashin wannan godiya, gashin zankonta nafiya kenan, tawilin cewa gashin zankonta din mai tsawo ne ka sa'atin nakali kamar tanka ta dabino, yughatti wajha har ma na lallabe fuskarta, ta gairu maqbul, wannan kan ba za a karɓe shi ba.
لأن المعروف عند العرب أن شعر الناسية إذا غطى العينين لم تكن الفرس كريمة
Domin sanannen ne a wurin Larabawa gashi na zankon dabba idan har ya rufe idanunta, lam takun al-farasu karima, irin wannan godiyar ba ta zama mai karamci ko wadda take mai kima ba. Wala
ولم تكن خفيفة.
ko babu yadda za a ganta ta zama khafifa ba mai kiba ba, za ta yi kiba da yawa ba, tunda ba ta samun yawan guje-guje da zai sa jikinta ya abin nan, dole za ta yi kiba, za ta tsara kitse a jikinta.
ومن التعقيد المعنوي قول أبي تمام: جذبت نداه غدوة السبت جذبة فخر سريعا بين أيدي القصائد، فإنه ما سكت حتى جعل كرم مدحوه يخر سريعا، وهذا من أقبح الكلام.
To ci gaba. Mamduhihi yana daga cikin abin da ake kawowa a matsayin misali na ta'aqidul ma'anawi, wato abin da Abu Tammam ya faɗa. Kaga Abu Tammam akwai fasaha, Habib bin Aus Atta yana fasaha ƙwarai, amma sukan kawo misali na ta'qidul ma'anawi a cikin baitin sa ya ce jazabtu nadahu ghudwata as-sabt jazbatan fa kharra sari'an bayna aydil qasa'idi. Sai jazabtu nadahu, na jawo kyautarsa, ghudwata as-sabt, Asabar da sassafe, jazbatan wata irin jawowa, wato kamar na yi masa wani abin da kyautar ta taho. Fa kharra sari'an bayna aydil qasa'idi, ita kanta kyautar sai ta faɗi wanwar baina aydil qasa'idi a gaban kasidu na da nake ta faɗa. Wato yana nufin na yi ta faɗin kasida ina kurara shi, ina kurara shi, shi kuma yana ta bani kyauta, to har kyautar ma ta zo ta faɗi a gabana. Yace to kaga wannan akwai shirme a cikin wannan zancen, akwai ba aka ta'alibat. An gane ko? Yace fa innahu ma sakata, ya kasa yin shiru, bai yi shiru ba hatta ja'ala karamu mamduhihi, har sai da ya mayar da karamcin wanda yake yabo din ya shiru sari'an ya faɗi wanwar. Wa hada min aqbah al-kalam, wannan yana daga cikin mafi munin zance da aka taba ji a larabci. Wato zance ba fasaha kenan. To kun ga a taƙaice dai wato zance baya zama fasih sai ya fara waɗannan sharuɗa ko. Na farko salamatuhu min ba'd at-ta'lif, na biyu salamatuhu min tanafur al-kalimat, na uku salamatuhu min at-ta'qid al-lafzi, sannan na huɗu salamatuhu min at-ta'qid al-ma'nawi. To duk zancen da suka wannan sharuɗa to ya zama fasih. Kar ku manta dai lafazin al-fasaha abin da yake nufi a lokacin shine ne az-zuhur al-bayan. To kuma a islahi kuma shine a ce gabance fasihi shine idan ya zanto a nufi a fili take, masu saukin faɗa ne, kuma an yi masa kyan zubi.
To domin su zama hakan masu sauƙin faɗa.
صحيحة فصيحة لها في النفس
Asarin kalla.
مع ملاءمة كل كلام للموطن الذي يقال فيه والأشخاص الذين يخاطبون.
To a nan gurin ita balaga kuma tana da sauƙi. Ita balaga abin da take nufi, yayin da ka samu wancan zancen da ya cika wancan sharuɗa, to sai ka faɗe shi a inda ya dace. Dacewar zance mai kyau da inda aka yi shi ne zance ko mai kyau ne in kai shi inda bai dace ba. Ina fata an fahimta. Yanzu da muka shiga kana ta zuba larabci, kana kawo abiyat, kana kawo shawahid, ka yi sharhin hadisi, ka kawo sanadi, ka kawo mata a wajen yan aji na firamare. Ka ga zancen mai kyau ne, amma inda ake zuwa babu balaga ne, don da kwata kwata bai dace. An fahimta ko? Ko ka je ka tara mutane a ƙauye irin wanda suke zuwa cin kasuwar ƙauye ɗin nan, za ka yi musu hadisi, sai ka kawo hadisin a tahuru ma'uhu al-hillu mai tatu, sai ka ce na farko ruwatul hadisi, wani ya rawaito shi, wani ya rawaito shi, wani ya rawaito shi, sanadin hadisi a cikin sa akwai wani, akwai wani, sahihi, sahihi, kai ta yin bayani wajen minti 40 kafin ka shiga cikin mai hadisi ka nuna wa. Yanzu ka ga a nan gurin ba da amfani a wajen su. Amma idan ka samu ɗalibai ilimi kana masa nan bayanin sun za su amfana. Amma in ka samu jahilai wannan kana faɗa musu kawai sai dai su zo su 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 ka suna kallon ka. In ka gama ka dawo a tafiyar ma a hudun sa dawo tare da kai. Amma duk wancan yawan da ka tafi kai kaɗai ka tafi kuma kai kaɗai za ka dawo. To ita balaga a taƙaice a samu zance mai kyau kuma a yi shi a inda ya dace. Dan zancen da ya dace a birni ba shi ne zai dace a ƙauye ba. Zancen da ya dace a wajen wanda suke karatu ba shi ne zai dace a wurin jahilai ba. Zancen da za a yi wa mata ba shi za a yi wa maza ba. Zancen da za a yi wa kaza kowane mutum, wato bayan ka iya kera zance sai kuma kiwace kiwace kowane zance a ina kamata a sake. To shi kenan wannan shine balaga a taƙaice. Shine ce ammal balagatu fa huwa ta'diyatul ma'ana al-jalil, shine bayar da ma'ana mai girma wadihan, ma'anar ta zama a fili bi ibaratin sahiha, da jumloli waɗanda suke sahihai a larabci, fasiha sannan fasihai a balagance. Don ko jumla ta zanto sahiha a cikin larabci ba ta zanto fasiha a balaga to ba ta zama ba akwai daɗi. Laha fil nafsi asrun khallab, irin jumlar da tana da tasiri khallab mai jan hankali a cikin zuciya. An gane ko? Ma'a mula'amati kulli kalamin, tare da dacewar kowane zance lil mawsim alladhi yuqalu fihi, da inda aka faɗi, wal ashkhas alladhina yukhatabuna, da kuma dacewar zancen da waɗanda ake faɗawa shi. Yanzu ka je ta'aziyya, me ya kamata a kai wajen? Dariya da murmushi ko ɗaure fuska? Kaga ɗaure fuska. Amma kai ta'aziyya wannan shi baban ga mata ko Allah sarki, wato tare mutu kenan. To kaga wannan ya zo mai kenan. Amma mutumin da ya aure ko aka masa haihuwa shi ne sai ka ji kana dariya. Amma mutumin da abin da suka ɗaure kan Allah sarki, wani abin da faru kenan, kai subhanallahi, to Allah ji kansa, to Allah ba da haƙuri, komai kowa abin da ke zuwa kenan. Kaga wannan zancen ya dace da yau. Ina fata wata kowane zance akwai inda ya dace a yi, kuma kowane mutane akwai abin da ya kamata a faɗa musu. Sai ce ne.
وليست البلاغة قبل كل شيء إلا فنا من الفنون يعتمد على صفاء الاستعداد الفكري ودقة إدراك الجمال وتبين الفروق الخفية بين سلوك الأساليب، وللمرانة يد لا تجحد في تكوين الذوق الفني وتنشيط المواهب الفاخرة.
جميل. Yace falaysat al-balagatu qabla kulli shay'in illa fannan min al-funun. Kafin komai balaga fa ba komai bace ba face fanni daga cikin fannoni masu zaman kansu. Kar ka ɗauka iya nawo ka ɗaya sa ka san balaga, iya fiqh, iya hadisi ne sa ka san balaga. Ya kamata ka san balaga fanni ne wanda yake zaune da gindinsa. Ya tamidu ala safa'il istida, wanda yake zanuwa akan kinki warkakke, wato istida ita ce fitra da aka halicce ka. Idan kai dan binni ne to fitra ɗin ta dan binni wanda bata gurɓata da wani abu ba. Idan mutum mazaunin karkara ne, fitra irin ta mazaunin karkara wanda bata gurɓata da wani abu ba. Suka ta mazaunin karkara yadda aka san shi shine magana kai tsaye, baya ne kwane-kwane. Wannan kuma inda yake zaune ne ya yi tasiri, saboda da ya fito daga gidansa sai daji, sai ya tangarau ina da komai naki. Amma mutum birni idan ya fito ga loko ga kuɗi da ga gina mai tsawo, to sai ba shi ma a cikin da sai ya ɗauka kuɗi. Wato al-insanu ibnu bi'atihi, wato mutum dan bi'ar da aka haife shi, bi'a tana da tasiri akan wannan. To da haka sai ya tamidu ala safa'il istidad al-fitri, warakar ko wankuwar al-istidad al-fitri, wato kinki na fitra da Allah ya halitta dan adam akai. Idan kai fitar ka tana nan lafiyayya, bata gurbata da wani abu ba. Wa dukkan idrakul jamal, da kuma zurfin Fahimtar kyawun abu idan mai kyau ne ka gane kyansa, idan mummuna ne ka bayyana muninsa. Wato su a wajen malaman balaga sukan so idan ka ce wannan allon yana da kyau kuma ya fi bakin allo na katako da ake a bakin fenti, yana da kyau din haka ne kuma ya fi wancan, kuma ka yi bayani dalilin da yasa yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. Idan ka ce wannan abin mummuna ne kuma dalilin muninsa shine kaza, shine kaza, shine kaza, kuma idan ka faɗi kyau da dalilan kyau masu hankali za su iya gamsuwa eh haka ne. Idan ka faɗi muni da dalilan muni masu hankali za su iya gamsuwa eh haka ne. Ina fatan fahimta. To wannan shine abin da ake kira balaga. Za ka iya gane kyawun abu tare da bayanin dalilan da suka sa ya zama kyakkyawa, ka gane munin abu da dalilan da suka sa ya zama. Amma da aka ce yana da kyau sai me sai wallahi na ga mutane suna cewa yana da kyau, baya da kyau aka ce me dalili kace wallahi mutane suke cewa baya da kyau, kaga ya zama baka da kai kawai imma'a ne bin mutane kake, wato baka da naka ra'ayi. Wannan ita ce cikin balaga. Wa tabayyana al-furuq, wa tabayyana al-furuq al-khafiyya, da ƙoƙarin gane bambance bambance na tsaye baina sunuf al-asalib, tsakankanin uslubi da uslubi. Uslubin wane kaza ne da shi, akwai kaza, akwai kaza. Kamar yanzu wani zai tambaye ka, ka taɓa halartar darsin Sheikh bin Baz? Ka ce eh. Ka taɓa halartar darsa na Sheikh bin Uthaymeen? Ka ce eh. To a cikin su wanne ne yafi ba da kai wajen uslubin karantarwa? To kaga dole wanda ka yi bayani na farko da ka ce wani akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza a cikin uslubinsa, wani akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza a wajen uslubinsa. Da haka uslubin wani shi ne zai fi dacewa da irin mutane kaza, irin mutane kaza, uslubin wani kuma zai fi dacewa da irin mutane kaza da irin mutane kaza. Kaga ka faɗi waɗansu, ka faɗi waɗansu bambance bambance na koyi. A zahiri kowa malami ne, a zahiri kowanne daga cikin su ya karanta aqida, ya karanci tafsiri, ya karanci ulumul lughatul arabiyya da ulumul shari'a masu faɗin gaske. Hanyar isar wasu zuwa ga jama'a kuma ta sha bamban. Wannan kuma wanda ya nazarce su ko ya nazarci rubuce rubucen su ko yawan sauraron kansu ɗinsu zai iya gano bambance bambancen da ke tsakanin wannan malami da wancan malami, dan kowa yana da baiwa da Allah ba shi. Manzo Allah ya ce annasu ma'adin kama ma'adin zahabi wal fidda, wato mutane da kasan ma'adani na kasa haka mutane suke, kowa da irin baiwa da Allah ba shi. Akwai ma'adanan da zaka haka ka fito da gold, wani ka fito da azurfa, wani ka fito da wani dutse mai wani tagulla, wani ƙarfe, wani kuma ka fito da toka ko kasa kawai babu komai. Ta haka mutane masu ina fata an fahimta. To yadda zaka iya bambanta tsakanin uslubi kaza da kaza, kamar yanzu a tambaye ka, ka karanta kasidar da kai ka ce na karanta ta, ka karanta kasidar a'a ja na karanta ta, to wacce ta bota? To kaga na sai tambaya wacce a cikin kasidar ta fi. In dai kasida kaza ce ga miza ɗinta, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza. In kasida kaza ce kuma ga miza ɗinta. Kokarin gane wannan shi kansa da wata zauki ne, zauki ne. Wani abin yana daga cikin takawun alfikr min al-insan, wato ginin halitta da Allah ya halitta dan adam akai. An gane ko? Yadda mutum zai bambance tsakanin al-furuq al-khafiyya bayna sunuf al-asalib wa lil maranati yadun la tujhad. Lafazin al-marana abin da yake nufi gwaji yau da gobe, yawan karatu. Wal maranati yadun la tujhad, kaga marana wato gwaji da yawan karance karance yana da wata ni'ima ce wadda ba a inkarinta, wato wajen tana da tasiri, wannan na da tasiri wajen ginin mai zauki, wajen ginin zaukin dan adam, yawan karatu. Ka karanta wannan, ka karanta wannan, ka karanta wannan. Shi yasa suka ce shi yasa jahili ta bamban da dama daga cikin malaman zamanin sa. In ana maganar harshen larabci ba wai ulumul shar'iyya ba, ya sha bamban saboda yawan karatu, saboda yawan nacin karatu. Shi a wurin jahili yana ganin ba wani lokaci da kake da shi in ba na ci da da kewaye ban ɗaki ba sai karatu. In ba haka ba to sallah, in ba haka ba kuma karatu. Kawai shi ke aikin sa kenan. Sai da zai zo ya samu masu sayar da littafi idan su wale Ibrahim suna da katon shago, sai ce zai biya kuɗi ya kwana haya, ya hayi shagon zuwa sati, ya biya a kulle shi a ciki, ya karanta duk abin da ya so ya karanta zuwa gari ya waye ka zo ka ci gaba. To sai masu sai da littattafai sai sun samu riba biyu. Na farko ga mai gadi, na biyu kuma mai gadi, mai gadi ya biya ai ba taɓa yin wannan ba. Shi kuma abin da yake ganin yawancin littattafan ba duka ba ne yake da abin da zai iya saya, amma zai iya biyan kuɗin haya zuwa safe, ni zuwa safe ne zai iya karanta wani abu, zai iya kwafo wani abu a exercise ɗinsa. In ba haka ba ba zai iya mallakar littafin ba. In ko da safe an buɗe yana ciniki zaka zo ka ɗauki littafi ka ce ba zan tafi kaza, littafin zai barka mana bayan ma zai barka ba. Amma idan ya ce ga shagon ka biya ka kwanta a ciki, kaga shi kenan. Yawan karatu almarana kenan, daga at-tamrin ne, ba shine gwaji ba ko test. Yawan gwaji yana da yadda lafi da haka. Sai suka wani baitul fanni wajen ginin zauki na iya zance, shine alfanni na iya zance, wa tanshiqul mawahib al-fatira, da kuma sanya karsashi ga baiwa wanda za ta yi rauni in an ƙyale ta ita kadai ma har sai ta mutu. Asalin dan adam kowa na da baiwa irin tashi, idan ya sami hanyar karatu mai kyau sai ga baiwar an motsa ta, ya zama zakakuri. Idan kuma kawai ya tsaya haka nan yana ta noma, yana ɗaukan itace da yawo kara, shi kenan kuma sai baiwar ta ne Ta dakushe saboda ba samu abin da zai motsa ta ba. Ko ya tsaya kan titi nan ya sayar da fetur, gobe nan gurin bai samu makarantar zai karatu, sai ga wannan ta ne ta dakushe. Sai suka ce duk wanda kaga ya kware wajen rera waƙa yana burge mutane, to asalin sa yana da baiwa, amma ba ta samu tauhidi mai kyau ba. Da an yi tauhidi da wajen karatun Qur'ani kila da ya fa Abdul Basit da kan kuka, amma ta haka rufin sa'a aka ƙyale shi akan titi ya koyi mai waƙa. To haka wannan wanda ya kware wajen karatun Qur'ani ya samu tauhidi mai kyau kenan. Kila da an ƙyale shi akan titi shine zai zama kwararren mawaƙin da ya fi kowa a zamanin sa, amma sai Allah masa gidan dogo aka karkatar da aka lasa. Na haka dai marana tana da tasirin ta. Wala budda lil talib.
ولا بد للطالب إلى جانب ذلك من قراءة طرائف الأدب والتملؤ من نميره الفياض ونقد الآثار الأدبية والموازنة بينها، وأن يكون له من الثقة بنفسه ما يدفعه إلى الحكم بحسن ما يراه حسنا وبقبح ما يعده قبيحا.
Yace wala budda lil talibi, ba makawa da ɗalibi da neman ilimi, ila janibi zalika, bayan abin da yake da shi na fitara warakakkiya da Allah ya halicce shi akai, da kuma marana, wato gwaji da yake kaiwa kansa ko a masa gwaji ko yayi, da kuma ƙoƙarin motsa mawhiba ɗinsa da Allah ya bashi. To labudda baya ga wannan ɗalibi ya kasance ila janibi zalika, ya zuwa ga gefen hakan, labudda lahu min qira'ati tara'if al-adab, dole ya rinka yawan karanta tara'if al-adab. Tara'if jam'i ne tarifa, tarifa shine duk wani labari mai ban kai. To kaga a cikin littattafan adab zaka samu akwai labarai. Idan ka ɗauki littafin al-bayan wa tabayyun na Jahil juz'i 4, galibi akwai labarai, labarin sarakuna, labarin malamai, assalamu alaikum, labarin haka da sauransu. Sannan idan ka ɗauki littafin al-kamil fil lughati wal adab na al-Mubarrad, nan gurin ma zaka samu akwai labarai da waɗansu kisoshi. To labaran kuma na hikimomi ne zaka ji, ababai masu ban ƙaye, ababai masu hikima. To yawan karanta wannan yana da tasiri wajen takwini da ɗan adam, wato wajen fasaha da balagar zance, saboda kan karanta zantukan masu balaga da suka wuce baya a zamanna daban-daban, sai ka haɗa kwarewar da taka kwarewar, sai ka haɗa baiwar da taka baiwar, sai ka fitar da sakamako. Wa tamallu ibn namir husayyad, at-tamallu koshi daga mala'a yallau ne, ai al-mu ba shine cikar abu ba. Wa tamallu da ƙoƙarin koshi min namir al-fayyad, asalin namir abin da yake nufi tafki ko gudanar ruwa, an gane ko kamar korama kenan. Annamir min namirihi daga wato koramar ta koramar adab al-fayyad wanda take yawan koron ruwa. Abin da yake nufi duk wani da aka ce wannan adibi ne ya shahara na da ko ne muka ƙoƙarin karanta littattafansa, kai ma sai ka samu malaka makamancin tashi. Idan ka tashi za ka karanta adab irin na mutanen da, kaga littafin al-bayan wa tabayyun jahil, adab al-katib na Ibn Qutayba, al-kamil fil lughati wal adab na al-Mubarrad, khizanat al-adab na Abdul Latif al-Baghdadi, da sauran littattafai waɗanda suke na adab na wancan zamani. Idan ka tashi karanta adab a irin wannan lokaci kuma dole ne littattafan irin su Sayyid Qutb da ya rasu, littattafansa suna da kyau ƙwarai da gaske a ɓangaren adab. Littattafan irin su Abbas Mahmud al-Akkad suna da kyau a cikin ɓangaren adab. Littattafan irin su Anwar al-Jurdi, irin su Mustafa Zaki, irin su Mahmud Muhammad Shakir da ya rasu kwanaki, littattafansa suna da adab sosai da sosai, zaka ji akwai usulubi. Sai dai kawai a cikin su akwai mutanen da sun damu da addini, akwai mutanen da kuma wato kamar sun tasirantu da rayuwar Turai, ko kuma suna ɗauka kawai suna karanta adab dan adab ba adab dan musulunci ba. To zaka samu akwai gwanintar gaske amma akwai shirme, irin su Ɗaha Hussein. Zaka samu cewa akwai gwanintar magana idan mutum na karanta littattafansa, amma kuma akwai ilhadi da wani kafirci kafirci da cikin riddar da wani lokaci. Wallahi tallahi ina faɗa muku gaskiya ne. Amma akwai waɗanda suke irin su Sayyid Qutb, kaga udaba ne amma islamiyun. Idan ka ɗauki irin su Mahmud Muhammad Shakir, udaba ne kuma islamiyun, suna da ruhi na musulunci. Abbas Mahmud al-Aqqad filosof al-adib kenan, yana da falsafa, yana da adab, akwai abubuwa masu amfani da yawa a cikin littafansa. Akwai kuma wani lokacin akwai fufahat da sauransu. Wato wani abkari ne sosai da sosai, wato ƙwaƙwalwa ce mai ban mamaki aka tara a tattare da Abbas Mahmud al-Aqqad. To sai dai kamar da suka ce sunansa ya yi tasiri wajen rubutunsa, yadda aka ce Akkad to haka to zancen kuma akwai ta aƙidi mai yawa. A hakikanin gaskiya wani lokacin sai mutum ya karanta littafin sai sake karanta da kyau zai fahimci wani abu, amma kuma irin wannan littafan su maimaitawa ke sa mutum ya sai kanshi. Abbas Mahmud al-Aqqad ke cewa da ɗalibi ya zo ya ce min ya karanta littafi uku, gare ce min ya karanta littafi ɗaya sau uku. Yace domin duk wanda ya karanta littafi ɗaya sau uku zai fahimce shi, amma in ka karanta littafi guda uku ko ne sau ɗaya ɗaya kila ka fita da ba wani sakamako. Domin wani karatun abu na farko ba lallai ba ne ka fahimce shi yadda yake. To Allah kalli yawan karanta littattafai na udaba waɗanda an yarda waɗannan duniyar adab ta yarda da su, wanda suke da ƙarfin larabci da masu raunin larabci. Da idan ka tashi karatu ka karanta da yawa, amma ka karanta mutanen da su ma kansu Masu raunin larabci ne, to kai ma sai wannan raunin ka gaje shi haka. Amma idan ka karanta masu kwarin larabci, in waƙa ce shi'ar ne, mayun waƙa irin su Abu Tammam, irin su Al-Mutanabbi da ake cewa Malikud Dunya wa Tajulun Nas, kaga kasidun su zaka samu cewa larabci da lafiya duk an riga an sallama a wannan. To kuma idan ka samu da ba wanda ke akwai musadarat adabiyya tsakaninsu da juna, akwai husuma da juna, da yawanci idan husuma tsakanin wani masanin adab da wani masanin adab, adab ya fi cin riba, saboda ka san zaka zaƙulo kura a dakarka da wajen ya zaka fi tayar da abokinka, shi ma ya kula a dakarsa, ƙarshe mai rubutu shi ne zai samu riba, a mai karatu kai shi ne zai fi kowa cin riba, don shi ne daga gefe kowa ya faɗi mafi tsadar abin da ke wajensa, sawa'un zambo ne, yabo ne, kowa ya faɗa. Yanzu irin su Jarir da waye da suka ta rikici da Faransa da suka ta faɗa, kaga ai ita duniyar adab ta ci riba a wannan lokacin, ko shakka babu sun zazzagi juna zagi wanda ke har ma akwai na muri a ciki da sauransu, da faɗa juna bakar magana, amma kuma wannan ya zunguro malaka ta adab da suke da ita ko kariha shi'iriya da suke da ita, baiwa ta waƙa wanda yake adab ya ci riba, ko shakka babu. So kan iyayen sun sha wahala amma adab ya ci riba, haka sun masana adab suka ce iyayen sun sha wahala amma adab ya ci riba. A nan gurin da abin da nake so in ce, karanta mutumin da yake da baiti ko kuma abin da yake da kwararre a adab yana zai taimaka wa mutum wajen samun baiwa. Wannan na kusa kada fasaura kaɗan ne, kaga sai saka gaban kula ka ba, sai son ƙara nan kaɗan. Wata bin min namirihi fi fayyad, mun ce namir shine ne ko wani magudanar ko korama al-fayyad mai yawan malalar da ruwa kenan, daga fada yafi da fayyadan. Wa naqd al-athar, da kuma naqd al-athar, wato ababan da udaba suka rubuta suka bari, sawa'un nada ko na yanzu, kai nakadin su idan ka zo. Yawanci ɗalibai da an ce nakadi suka nuna rushe abu, rushe abu ba shine nakadi ba. Nakadi bayanin tamyizul jayyid min ar-radi, lallabe tsakanin mai kyau da mara kyau shine ne nakadi. Ka ce abu kaza mai kyau ne, ga dalilin da yasa zama kyakkyawa, abu kaza baya da kyau, ga dalilin da yasa ya zama baya da kyau, wannan shine nakadi. Kamar lokacin da wani malamin mu, abin Babakar bin Hussein al-Badawi, wani mutumin Sudan ne, wato maye ne a larabci, ya zo ya tsara wata kasida nan jami'ar Islamiyya, kowa ya ji daɗin kasidar, amma da wani malamin mu Dr. Abdul Basir Badar ya zo sai ya rushe kasidar cikin ruwan sanyi, cikin minti 5 ya rushe ta. Bayan sai dai ɗaga ta ya ce ai gaba ɗaya kai ka ce kama zai yake yawo da kafarsa, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai dai ce sai dai kashi kasidar ana maganar yaƙin da aka yi shi a daidai karni na 20 zuwa karni na 21, amma sai yake maganar takobi da kwari da baka, abin da ne maganar rokokin yaki da jiragen sama, sai yake maganar takobi da doki ya ce da haka ya rufe kasidar a wani rikicin Sudan din na kudancin Sudan da yayi da yana zuba sojojin Sudan, amma duk abin da ya amfani shi a cikin waƙar sai ya zanto takobi, wuka, kwari, baka. Wato dan da ya rufe sai abin da sauransu, ma'ana dai ƙoƙarin bayyana kyawun abu da dalilai ko nuna muninsa da dalilai shi ne nakadi, nakadin asar al'adabiyya, ƙoƙarin nakadin dukkan wani asar na adab da aka bari rubutacce na waƙa ko na zance zube, wal muwazana bainaha, da gwaji ka gwada tsakanin wannan kasidar da wannan kasidar, da za a ce kai muwazana tsakanin mu'allaka ta Imrul Qais da kuma waƙarsa khalilan ya ujabi ila ummi bil bibi muqabbil lubanat al fuad mu'azzabi alam tarayani kullama jitu tariqan wajadtu biha tiban wa in lam tatahhibi. Wa sai da wannan kasidar da wacce mace ta tafi ko kuma kasidar ala in sabahan ayyuha talal bali wa hal ya'iman man kana fil usr khali wa hal ya'iman illa sa'id mukalladun alayhi ila akhirih. Wannan da wannan wacce ce to gwadi tsakanin su, muwazana kenan. Wa an yakuna lahu min athiqati bi nafsihi, kuma talibi ya zanto yana da yadda da kai, ba matsoraci ba ne ba, ya san in yayi karatu ya san yayi karatu, kuma zai daga hannu ya faɗa da cikakken confidence, shine sika bin nafs, yana da sika da ranka ma ya da farko da hukumi abin da zai ingiza shi zuwa ga yin hukunci bi hukmi ma yarahu hasanan, ya ce abu kaza ɗin nan lalle kyakkyawa ne, wa bi kulli ma yarahu ma ya'udduhu qubahan qabihan, da kuma hukunta duk abin da yake mummuna ne a wajen sa ya bayyana muninsa ba tare da yana da aminci da rai, ba wai zai faɗa ba yuqaddimu rijlan wa yu'akhiru ukhra, ya yi gaba ta ci ba ta ci ba, a kai tsaye ne ce a kaza ba ya da kyau, dalilin na ba da kyau, gashi kaza gashi kaza gashi kaza. To wannan ita ce sika bin nafs. Dan akwai wanda zai iya karanta abu amma ba ya da sika bin nafs, amma mai sika bin nafs kullum shi ke cin riba a fagen adab. Sai ga samu wani ya fi karatu amma kai ka fi shi jara'a adabiyya, jara'a kalamiyya, wato taularewa wajen nan sai ka fi shi cin ribar adab ko ka fi shi iya adab. Ina da sai mu dakata a nan wurin. A taƙaice da wannan shine abin nan za mu ɗora da gaba. Ina ga mukaddamar za ta ware mana kai kafin ma mu shiga cikin littafin ta yadda idan an shiga babu wani wahala. Na amma ban yi tsammanin yau tafiya za ta kama da haka. Allah ya taimaka mana.
Shikenan, sai lokaci na gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Rajih kama fi kafirin min masail fiqh, abin da aka fahimce shi tarajihin magana, tarajihin tunani, ta rinjayen zance, ba tabbas kake da shi ba, amma tunani mai rinjaye, wato haka abin yake. Kama fi kafirin min masail fiqh, kamar yadda haka dukkan galibin mas'alolin fiqh suke. Galibin mas'alolin fiqh ba yaqiniyat ba ne, ba zanniyat. Wato kana da zato mai rinjaye haka abin yake, amma ba wai tabbas 100% ba. Kamar me? Mislu ma'rifati anna al-witr sunnatun ala madhhab al-mashhur, kamar cewa wutri ɗin nan sunna ne. An gane ko? Gane cewa wutri sunna ne, shi ne kini ne ko zato mai rinjaye? Yake zato ne mai rinjaye. Wa anna zakata ghairu wajibatin fil hulli al-mubah, kayan ado na mata waɗanda suka sayi gwalagwalai don su yi ado da su a gida, ba wai don su sayar ba, zakka ba wajibi bace a kansa ala ahad al-aqwal, a bisa ga ɗaya daga cikin zantukan malamai. Cewa hakan shin yaqini ne ko zato ne mai rinjaye? Zato ne mai rinjaye. To abin da da yake nufi ya ce da kai, idan an ce ma'arifa, ma'arifa ta shafi ne yaqini kuma ta shafi ne zato. Abinda ka gane shi ta hanyar yaqini sunansa ma'arifa, abin da ka gane shi ta hanyar zato mai rinjaye sunansa mai dai ma'arifa. Yace wal murad bil ma'rifati huna, dan haka a nan a babin usulul fiqh idan aka ce ma'arifa a cikin wannan ta'arifi da aka ce al fiqh shine ma'rifatul ahkam shar'iyya, abin da ake nufi da shi a nan wurin azzannu, zato mai rinjaye, ba wai sani ne yaqini ba, zato mai rinjaye. Li qawlihi, domin ya ce allati tariqu al ijtihad, da abin da ta hanyar ijtihadi aka gane shi to yaqini ne ake da shi ko zato mai rinjaye? A zaton mutum hukunci haka yake, a zaton sa da rinjaye haka hukunci yake, da haka ya ba da fatawa da ina ba ta an fahimta. Wato fa huwa sifatun lil ma'rifa, cewa allati tariquha al ijtihad ɗin nan sifa ne na ita ma'arifa din, ma'arifar da ake gane ta hanyar ijtihadi, la lil ahkam, ba wai sifa ce ta ahkam ba. Wato abin da yake nufi a nan wurin, karanto mun wajen wannan ta'arifin da yake al fiqh sai ce ne faɗi mu. معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. من معرفة الأحكام، معرفة الأحكام الشرعية da kuma allati tariquha al-ijtihad. To abin da ya shafi kuma ka wannan allati din shin yana komawa ne zuwa ga al-ahkam shar'iyya ko yana komawa zuwa ga ma'arifa? Sai ne yake so ya bayyana maka annabi. To me bambanci idan allati ya koma zuwa ga ma'arifa ko idan allati ya koma zuwa ga al-ahkam shar'iyya? Tunda allati zai iya ɗaukar ma'ana al-ahkam shar'iyya, zai ɗaukar ma'ana kuma ma'arifa. Wato kenan idan muka ce ma'arifatul ahkam shar'iyya, gane hukunce hukuncen shari'a, allati ita wannan ganewar wadda hanyar samun ta allati tariqa al-ijtihad, hanyar samun ta shine ijtihadi, ganewa ta hanyar ne ijtihadi, gane hukunce hukuncen ta hanyar ijtihadi ba ta hanyar nafsi karara ba. To kaga a nan gane sai ya zanto wato allati sifa ne ma'arifa. Amma idan muka ce ma'arifatul ahkam shar'iyyah allati tariqa, sanin hukunce hukuncen shari'a, hukunce hukuncen da hanyar su shine ijtihadi, to kaga wannan ya sha bamban da wannan, ma'ana za ta canja. Kun fahimta? Shi ne sai ce fa huwa sifatun lil ma'rifa allati tariqa al ijtihad min sifa ne ma'rifa la lil ahkam shar'iyya, ba sifa ne al ahkam shar'iyya ba. In law kana sifatan lil ahkam, domin allati ba sifa ne na ahkam da me zai faru? La dakhala fi ta'rif ma'rifatul muqallid. To da wannan ta'rifin ya nuna mana ashe muqallidi ma ya zama malami. Dan yanzu zaka je ka samu mutum akan kuje ka ce sallan alwala guda nawa ne, sai ne bakwai a mazhabar malikiya, sai maka bakwai, to kake ne ya zama malami? Ai ya san wannan hukuncen hukuncen, amma hanyar da aka ba ka gane hukuncen hukuncen ya san ta. Yawwa, su waɗanda suka ce bakwai ne suna da hanyar da suka ga suka gano bakwai ce. To ita wannan hanyar ita ce fiqh, hanyar da aka gane din, ba wai kawai sanin hukuncin ba. Ina fatan kun gane bambanci tsakanin abubuwa. Madalla. Dan haka nan gurin sai ce li'annahu ya'rifu al-ahkam allati tariqu al-ijtihad bi taqlid. Shi muqallidi zai iya gane hukunce hukuncen da ake gane ta hanyar ijtihadi, amma shi ya san ta hanyar taqlidi. Fa idza ja'alnahu sifatan lil ma'rifa, Amma idan muka sanya wannan allati din ya zama sifa ne na ma'arifa, to me hukuncin da zai faru? Kharaja al-muqallid, to kaga annabi muqallidi ba malami ba ne duka. To huwa sura ta'rif, dan sai ta'rifin ya zama kamar haka: al-fiqh huwa al-ma'rifatu allati tariquha al-ijtihad. Fiqh shine sanin da ake yi ta hanyar ijtihadi, wannan shine fiqh kenan. Wal muqallid laysa ma'rifatuhu an tariq al-ijtihad, shi ko muqallidi gane wata da ilimin sa ba ta hanyar ijtihadi ya same su ba, bal an tariq at-taqlid, ya gane ne ta hanyar ne taqlidanci, kama sayati insha Allah ta'ala fi akhir al-waraqat, kamar yadda babin at-taqlidanci zai zo a akhir a ƙarshen littafin al-waraqat. Ina fata an gane wannan. Wato kan ɗan kankanin abu idan mutum ya ba shi ma'ana da baki ba sai haifar da wani abin da baki ba. Wa qawluhu
وقوله الأحكام الشرعية أي المأخوذة من تشريع المبعوث النبي صلى الله عليه وسلم كالوجوب والاستحباب والحرمة وغيرها. وقيد الشرعية خرج به الأحكام العقلية، كمعرفة أن الواحد اثنين، والأحكام الحسية كمعرفة أن النار حارة، والعادية كنزول المطر بعد الرعد والبرق.
Abin da ke so ya ce maka a nan wuri shi ne hukunce hukunce a wurin a yayin da malamai suke maganar hukunci, na farko dai akwai al-hukum shar'i, al-hukum al-shar'i na ɗaya kenan, kuma akwai al-hukum al-aqli, al-hukum al-aqli, akwai kuma al-hukum al-hissi, al-hukum al-hissi, sannan kuma akwai ne al-hukum al-adi, al-hukum al-adi. To ɗauki al-hukum al-aqli shine duk abin da ake gane shi ta hanyar ne, kamar mu gane cewa da biyu da huɗu wanne ya fi yawa? Huɗu ta fi yawa. Huɗu ta fi yawa, huɗu da wani ke da biyu. Ga gani kamar mu gane cewa wanne ya fi yawa, da gaba ɗaya da rabi wanne ya fi yawa? Gaba ɗaya ya fi yawa. Wannan gaga ta hanyar hutu, ta hanyar hankali ne ai. Ba wani nasi ba ka jira sai nasi ya sauka ya ce maka wato huɗu ta fi biyu yawa, ba ka jiran nasi akan wannan cikin Qur'ani ko hadisi ko akan hadisi ka ce inganta ko bai inganta ba, magana ce ta ne ta hankali. Akwai al-hukm hissi, gane cewa sukari ne gare shi, aha, wato kuma abin nan madafi ne gare shi, zuma ne gare ta, wannan bil hiss ne, ɗanɗanawa aka yi aka ji, ba nasi ne zai ce lalle zuma ta zaki ba, ba nasi ne zai ce lalle madaci ya ɗaci ko ɗasa ta ɗaci ba. Al-hiss ta hanyar haka aka gane, aka taɓa wuta aka ji zafin ta, ta hanyar haka ne aka taɓa gangara aka ji sanyi. Da wannan hukunci ne al-hissi. Akwai al-hukm al-adi, wato hukunci wanda yake na al'ada, abin da ya gudana al'ada. Idan aka ce wanda tana naƙuda, wannan shi ne kuke sanar tana da tana da ciki, wanda ba tana ciki tana naƙuda. A al'adance babu yadda za a yi wata bai naƙuda bayan ba su da ciki. Idan aka ga sama ta rikice da girgije ana walƙiya, alama ce ta za a yi ruwa kenan. Idan kuma har ruwa ta sauka, alama ce cewa nan da sati ɗaya za mu gane tsirrai sun fito da ƙasa. Da wannan hukunci ne al'adance haka Allah ya gudanar da duniya. To amma al-hukm shar'i wato shine hukunci na Allah wanda ya faɗa cikin Qur'ani da hadisi. Sai yasa sai ya ce da ya ce al-ahkamu shar'iyya, an faɗa haka ne saboda ne kharaja biha al-ahkam al-aqliyya, dan a fitar mana da hukunci da hankali, ba hukunci hankali da malaman fiqh suke magana akai, hukunci na shari'a. Kamar rifata anna al-wahid min al-islam, gane cewa ɗaya rabin da yake ai wannan ta hankali ne. Wal ahkam al-hissiyya kuma dan a fitar da al-ahkam al-hissiyya, kamar rifata anna an-nar harra, gane cewa wuta tana kuna, ai wannan hukunci ne na hiss, an gane ko. Wal adiyya, dan kuma a fitar da hukunci ne na al'ada, kan nuzul matar ba'da ar-ra'di, kamar saukar ruwan sama bayan an riga an sami wato ar-ra'ad shine shida ko tsawa, wal barq da kuma walqiya. An fahimta ko? A cikin waɗannan hukunce hukunce guda huɗu wanda muke magana a kansa al-hukumu shar'i, waɗannan duk ba ruwan mu da su, ba ruwan malaman fiqh da waɗannan. Ina fata an fahimta, muna ta'amuli da waɗannan hukunce hukunce. Sai su
وقوله التي طريقها الاجتهاد تقدم أنه صفة للمعرفة، والمعنى التي طريقها وظروفها والاجتهاد التي هو ظن باعتبار أحد القولين.
جميل.
النية واجبة في الوضوء، والفاتحة واجبة في الصلاة السرية والجهرية على أحد القولين، على أحد الأقوال، وغير ذلك من مسائل الخلاف.
على أهل الأقوال. Yace da aka ce Allah fi da riƙon ijtihad, bayani ya gabata cewa lafazin Allah fi din sifa ne na ma'arifa, Wal ma'ana, abin da dai ake nufi ta fuskar ma'ana, allati tariqu thubutiha wa zuhuriha al-ijtihad, hukunce hukuncen da hanyar gane su da hanyar tabbatuwar su shine ijtihadi. Ko ijtihadi allazi huwa bazlul juhdi, shine mutum ya bayar da himma da kwazansa li idraki hukumin shar'i, dan gane hukunci na shari'a. Misali, kamar misalin an-niyyatu wajibatun fil wudu, a ce ai niyya wajiba ce cikin alwala. Wal fatihatu wajibatun fi salati sirriya, ai wato fatiha wajibi ce a cikin sallah ta sirri, wal jahariya, da kuma sirra ta bayyana karatu da sallah ta bayyana karatu, ala ahad al aqwal, abu ta gaba daga cikin zantuka. Magana ta hanyar ijtihadi ne. Abinda ke ta hanyar ijtihadi, kaga ai ba malamai ba su yi ittifaqi ba kan wajibin niyya a cikin alwala. Akwai waɗanda suka ɗauka kawai alwala ba ta buƙatar niyya, domin alwala na zafa ce, tsafta ce, kamar za ka je ka yi wanka ne yanzu ka fita kasuwa, shi kenan sai ka kulla niyya a zuciyarka? Ba sai ka kulla niyya ba, adat ne kawai. Haka waɗansu suka ɗauka kawai na zafa ce, mujarradun nazafa, ba ibada ba ce ba tsantsa. Yan mazhaban Hanafiya kaga su ba niyya ba wajiba ba ce. Sai kuma malamai suka ijtihadi suka gano innamal a'malu binniyat, suka ce alwala ta shiga cikin al'amal din. Ala kulli hal, haka kuma batun cewa karatun Fatiha wajibi ce a cikin sallah ta bayyane da sirrance, ta gaba malamai ba ijma'i suka yi akai ba gaba ɗaya. Amma dai bisa ga zance mafi inganci ko bisa ga zance na malamai wanda ya fi ƙarfi shine wajibi din ce. Wa gar zalika min masail al-fiqh khilaf, da wani wanda ba wannan ba cikin mas'alolin al-khilafa.
وأما ما طريقه القطع مثل الصلاة واجبة والزنا محرم وغير ذلك من المسائل القطعية، فلا تسمى معرفتها فقها في الاصطلاح على ما ذكره المصنف.
To kun gane, kun ji ko? Amma duk abin da hanyar gane shi take yanke ne ba zato ne ba, kamar misalin wajibcin sallah, ai ba ijtihadi ake ba ka gano sallah wajibi ce, nasi ne to. Wa zina Muharram, kuma cewa zina haramun ce, ba wani malami da ya ijtihadi ba sannan ya gano, nasi ne kalala kan wannan. Wa dar zalika min masail al-qat'iyya, da wani wanda ba wannan ba cikin masailoli waɗanda suke yankakkun mas'aloli an ƙara magana akan su, wala tusamma ma'rifatuha fiqhan. Dan mutum ya san wannan ba a cewa ya san fiqh. A ce ai malamin fiqh ne saboda ai ya san sallah guda biyar wajibi ce a yi, ai ya san zakka haramun ce. A wannan sai ka gane wannan ba fiqh ba ne ba. Sai abin da ta hanyar ijtihadi ake gane shi, to shine in mutum ya gane shi din, ya ga hanyar ijtihadi ya gane shi, ya ce masa malamin fiqh. Amma wanda bai mai tawa ya abin da aka faɗa, idan aka wata hanya aka yi aka gane bai iya ganin hanyar da aka gane ba, to shi mukallafi ne. Shi ne kuma hanyar samu suka sani. Duk wanda zai zauna wai ya karatun tsoro ya karanta har ya je muku da je ƙarshe, wallahi yayi kwazo, yayi himma, kuma yayi abin kirki, amma ba malami ba ne ba, mukalli ba ne. Karanta malami wani ɓangare ne na kuskure, ɓangare ne na kuskure ka masa malami, dan duniya ba wanda ya dan ka karanta fiqh kawai, fiqh mazhaba ba ka san yadda aka ba, kawai abin da aka faɗa kuma kai ta hanyar da aka ba aka yi hukunci ba ka sani ba, kai ba malami ba ne, mukallidi ne tsantsa. Ko mazhaba ɗaya kuma ɗaya kawai. To kaga wannan a taƙaice wato abu ne wanda yake buƙatar wato a kallon sosai. Na ba ka karanta tukun.
لأن معرفة ذلك يشترك فيها الخاص والعام، والفقه في هذا التعريف لا يتناول إلا فقه المجتهد.
Gane cewa sallah guda biyar aka wajabta a yini yanzu na haramun ce, ai wannan da jahilai da malamai kowa ya san wannan. To in sanin wannan shine fiqh, to kaga babu jahilai da ne. To amma abin da duk jahilai da malamai suke tarayya akan sa, wannan gane shi baya zama ilimi. Fal fiqh bi hadha at-ta'rif la yatanawalu illa fiqh al-mujtahid. Amma idan muka bi ta'arifin da malamin nan yayi, abin da fa ake nufi da fiqh shine sani, amma sani ne mujtahidi ba wanda ba mujtahidi.
هذا هو تعريف أصول الفقه باعتبار مفرده. وأما التعريف الثاني وهو تعريفه باعتباره علما على هذا الفن المعين، فسيذكره المصنف بعد الكلام على الأحكام الشرعية، والله أعلم.
Yake wannan shine ta'arifin usul al-fiqh. Idan ka ɗauki kalmomin guda biyu za ka yi musu fashin baki irin yadda muka yi. Wa amma ta'arif الثاني, amma ta'arifi na biyu ka hada su gaba ɗaya ka ba da ma'ana, fa huwa ta'rifuhu bi itibarihi alaman ala hadha al-fann al-mu'ayyan. Wato kai ta'arifin fiqh kana mai izina da cewa kamar suna ne na wani ilimi guda ɗaya sananne. Fa sayadhkuru al-musannif ba'da al-kalam ala al-ahkam al-shar'iyya, in ga malamin zai ambace shi bayan ya yi bayanin hukunce hukuncen shari'a. Wallahu ina fata an fahimta. Kuma ma sai mu dakata da kake so kace. Eh. Ban gane ba, ban gane tambayar ka ba san.
Umarni na wajibi da umarni na mustahabbanci. A ba ijtihadi ba ne ba. A ayi da ayi jima'i wani da zai taɓa duk cikin malamai ai ba wanda ya zai ce ba wajibi ba ce umarni na mustahabbanci ne. Saboda dama asalin umarni ana ɗaukar shi a matsayin wajibi ne, ba ka sai daga wajibi zuwa ga mustahabbanci sai da karina. Kaga tun sai ga wajibi ya zama khilaful asli ke. Na'am. Bismillah. Zai da littattafai, ai littattafai suna da baki. Zai da littattafai kuma ya samu waɗanda suka tsara su fahimta cikin malamai. Eh, ai inda mutum zai cutu shi ne ya tsaya akan abu guda ɗaya. Inda muke aibin shi ne wato fahimtar idan mutum ya bi wannan tartibin da muka gada a gida, ahlarin Ismawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, ya je nan gurin ya gama zama malami. To wannan shi daki da ilimi a ƙasar Hausa, shi ya kashe ilimi a ƙasar Hausa gaba ɗaya. Amma fahimtar cewa waɗannan matakai ne na ilimi, ya kamata idan mutum ya san wannan to ya san littattafai na malikiya wanda suke baje kolin dalili. Yanzu idan ka ɗauki risala ka karance ta kuma ta kyakkyawar fahimta a fashin baki da ake na gida, to sai ka samu littafin Masalikul Dalala na Gamari. Kaga ai duk wata mas'ala yana son ya ce ga dalilin da aka gama akan ta, kaga kana da wayewa. Da wacce aka gina akan hadisi sahihi, wacce aka gina akan hadisi da'ifi, wacce aka gina akan ijtihadi, wacce aka gina akan nasi. Ina ba dan fahimta. Kaga mutum zai waye. Yanzu idan ka ɗauki littafin Baji sharhin Muwatta, mutum zai waye. To da mutum shiga littafin Ibn Abdul Barr wanda yake da taharrur fikri, yana da ƙarfi na tunani, dan maza ba ne amma mai ƙarfin tunani. Kaga littafin al-Istizkar ɗin sa da littafin at-Tabdil, musamman al-Istizkar shi ne yake gaba kolin hukunce hukunce, mutum zai waye sosai da ko littafin al-Zakhira na Qarafi. To a nan gurin sai mutum ya samu wayewa mai yawan gaske. Malaman mu na zaure da suka karanci wannan, inda Allah zai sa su samu wayewa da za su duba waɗancan littattafai, da an samu zakakuran mutane sama da yadda ake da su. Amma illar tilar sai mutum ya ɗauka daga wancan shi ya gama karatu, sannan bai san matsalolin da aka gina kan nassi ba ƙarara, bai san waɗanda kan hadisi ne sahihi kan hadisi da ihi bai ta gama akai. Da an faɗa abin da ya ga an saba muku ƙasar sai ya ɗauka cewa ka saba aya cikin suratul Baqara ko cikin suratul Nisa, idan haka ai ta gama ne. To wannan shine illa kuma sai kai daƙile ƙwaƙwalwa. To kai sai da kuma su ne waɗanda su kuma da suka zo duk suka ƙaurace waɗannan littattafan, wato suka adawa kamar da littafin ko kallon su kallo na raini ba kallo na mutuntawa ba. To kuma ilimi da dama zai ƙwace musu. Ina fata mu fahimta. Akwai ɗaliban ilimi da dama na ƙasa wanda da zarar sun je wajen karatu babban abin da suke so a faɗi sahihi da ifi, sahihi da ifi. Ba wai kuma sai da zai bauta Allah da wannan ba. Zai ake wata rana wani na nasiha ya zura ido har Allah yake Allah ta kawo hadisi da ifi. Ba ya fatan ya kawo sahihi ba. Inda zai kawo sahihi sai ji bai ji daɗi ba, dan shi ba kawo masa wanda zai more ba. Dan shi ya riga ya sa kare daga kansa ya ɗan kibiya. Da ya ga kawo da ifi to ya sauke. Ba sai ma sai ne ma ya je na kawo hadisi da isai. Ko da ko ya kawo sahihai 10 kafin ya kawo da ifin nan guda ɗaya, yan tambayan da za su ce shi. Kuma ko da cikin goma da ya kawo sahihai shi wannan ɗalibin bai san su ba, wannan da ifin ɗaya kawai ya taɓa jin an ce da ifin ne, to sai riƙe wannan wajen yawa mallamin kallon raini. To a sakamakon haka shi kenan sai albarkar ilimi ta ƙirƙire mana gaba ɗaya. Sai ya sa wasu ilimin gaba ɗaya. Saboda kai ka shagalta mai kawai, wato kai ƙoƙari kake ka kai inda kuskure yake ba ina inda daidai take ba. Fatan ka ina ma a samu kuskure ba fatan ka a samu daidai ba. Kaga tana ganin gurin wayar ka ta neman ilimi mutum ya riga ya rushe sai ba zai taɓa samun albarkar ilimi. Kana nan kana haka, ko baka fahimci wannan ba, ko baka fahimci wannan ba, ko baka fahimci usul din ba, baka fahimci shari'a din ba, baka fahimci ba wani littafi da aka fara da kai aka fara daga farko aka kai ƙarshe. Ko idan aka je babin da ya maka daɗi shi kenan, ranar da baka zo shi kenan, ranar da baka zo ba ta ne ka fara wata wani ɗalibi mai sallah da ya zo ka biya aka wata magana idan ka haka ka gaskanta a gabansa. Wannan yana cutar da cutarwa mai yawan gaske. Mutum da zai gane ya cuci wani lokacin in ba sa'a yi ba, ko lokacin da ganewa ba ta da amfani. Lokacin da ganewa ba ta da amfani shine bayan mas'uliyya ta duniya ta hau kanka da yawa, matsalolin rayuwa ta hau kanka da yawa, ka haihu, ka yi gida, ka yi ƴaƴa, ko iyayenka sun rasu an bar maka ƙannanka da danginka da mas'uliyya. To a lokacin za ka ji kana fatan samun awa ɗaya a yinin ka za ka je ka karatu babu ita. Ka ko ka samu takakken amfani da saboda haka yana buƙatar ko da lokacin muna ƙoƙarin jaddada niyyar mu lokaci bayan lokaci, muna ƙoƙarin iya ƙarfe ɗan, muna ƙoƙarin yi wa kanmu faɗa. Kowa ya yi daidai ya san ya daidai fa, wannan kuma ya kuskure shi ma ya san ya kuskure. Kowa ya wa kansa faɗa a gida shi kaɗai, yana ƙoƙarin jaddada niyya tsakaninsa da mahaliccinsa, kuma Tara hankalinsa duk lokacin da ya zo wajen karatu. Abin da yake so shine ya fahimta a karan fari don ya aiki da shi kafin ya tunanin faɗawa wani. Amma za ka samu cewa ko nazari nake yi ko nazari kake yi, ƙoƙarin nake menene wanda in zan faɗa zan jawo hankalin mai saurare, kuma da menene wanda zan fahimce ko in san cikin aiki. To duk wannan daga cikin abin da ke shirya albarka ilimi. Allah ya fa mana ko ya kala kenan. Na'am. Eh. To da haka ne. Kuma haka sai kake ganin kamar wannan ka'ida bai kamata a ɗauke ta ba, don ɗauke ta za a rasa malami. A'a. Wannan shine kuskure kuma na biyu. Ka fahimta cewa a duniya kawai daga al-mujtahid zuwa sai al-muqallid. Al-mujtahid da al-muqallid su ne kadai a duniya. Wannan kuskure ne. Akwai martaba ta tsakiya ta shine al-mustabi. Al-mustabi shi ba muqallidi ba ne ba. Shi ko bai kai daraja da ijtihadi ba. Zai zo ya kalli bayanan mujtahidai, wani ya ce kaza ga dalilinsa, wani ya ce kaza ga dalilinsa, wani ya ce kaza ga dalilinsa. Yana da ƙwaƙwalwa, yana da matakin ilimin da zai iya bin dalilan nan har ya gano cewa ya fi natsuwa da dalilin wani, ko ya fi natsuwa da na wani, ko ya fi natsuwa da na wani. Yadda mustabi yake, babu yadda za a yi tsaya kan wannan shi kaɗai har abada. In yi haka ya ba muƙallidi. Ko babu yadda za a yi kawo nashi shi kaɗai, in yi haka ya zama mujtahidi. Amma yana kallon waɗannan ɗin da ya ga wa fi ƙarfin dalili. Yau ka gaishe a malikiyance, gobe a shafi'iyance, wata rana a mazhabin Imam Ahmad. Dan me yake kallo wa ya fi ƙarfin dalili? Mustabi.